Laraba, 9 ga watan Agustan shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Murtala da kanun labarai.
An saka wa Nijar ƙarin takunkumai a jiya Talata bayan da shugabannin sojin ta suka yi watsi da yunkurin diflomasiyya na baya-bayan nan. Ƙasar Jamus ta yi tayin tsawaita aikewa da na'urorin kariya daga makami mai linzami na Patriot a Poland. Wasu ma'aikatan ruwa biyu da ake zargi da yi wa ƙasar China leƙen asiri sun bayyana a gaban kotunan tarayya daban-daban a California domin sauraren shari'ar kwana ɗaya bayan kama su da kuma zargin bayar da muhimman bayanai ga gwamnati da jami'an leƙen asirin ƙasar China.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnonin Najeriya da jihohinsu ke iyaka da makwabciya, wato ƙasar Nijar. To ko me ake so cimawa?
A faɗakar da al'umma cewa wannan abu da ake ciki ba wai rigima ce tsakanin Najeriya da ita ƙasar Nijar ba, a'a.
A cikin shirin kuma muna ɗauke da wata tattaunawa da Group Captain Sadiq Garba, wato Garba Shehu kenan, mai nazari akan tsaro da kuma aikin soja da akan dambarwar da ake ciki a jamhuriyar Nijar. Sa'annan kamar kowace safiyar Laraba, yau ma muna tafi da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruku Sanyin na zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, kuma cikakkun labaran duniyar. An saka wa Nijar ƙarin takunkumi a ranar Talata sa'o'i bayan da shugabannin sojojinta da suka yi watsi da yunkurin diflomasiyya na baya-bayan nan da tawagar haɗin gwiwa daga ƙasashen yammacin Afirka da Ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi. Shugabannin mulkin soja sun ce ƙin amincewa da shigar tawagar a cikin ƙasar, wato sun ƙi amincewa da shigar tawagar a cikin ƙasar. Suna cewa yanayin da ake ciki na barazanar wuce gona da iri ya sa ba a iya, wato ba a iya yin wata tattaunawa ko kuma kawo ƙarshen rikicin kundin tsarin mulkin Nijar, inda jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa suka karɓe iko tare da ci gaba da tsare zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da iyalansa. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta yi barazanar shiga tsakani da ƙarfin soji a Nijar matuƙar ba a maido da Bazoum kan mulki ba. Ko da yake a ranar Lahadin da ta gabata wa'adin shugabannin juyin mulkin ya cika ba tare da ɗaukar mataki ba. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ranar Talata ta ce har yanzu Amurka na da begen sauya juyin mulkin na Nijar, amma kuma abu ne mai yiwuwa. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ba da umarnin sanya sababbin takunkumai ta hanyar Babban Bankin Najeriya da nufin masu hannu da shuni wajen ƙwace mulki, in ji kakakin shugaban ƙasar. Ƙasar Jamus ta yi tayin tsawaita aikewa da na'urorin kariya daga makami mai linzami na Patriot a Poland, mai yiwuwa har ya zuwa ƙarshen shekara, in ji ma'aikatar tsaron ƙasar a cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Talata. Berlin ta aika da rukunin Patriot guda uku zuwa gabashin Poland a watan Janairu bayan wani mummunan tashin bam a wani ƙauyen ƙasar Poland a ƙarshen shekara ta 2022. An yi yakinin cewa harin ya faru ne sakamakon wani makami mai linzami na tsaron saman Ukraine. Da farko an shirya kaddamar da tsarin da Amurka ta yi na tsawon watanni 6, amma ma'aikatar tsaro ta ce wato ta baiwa Poland ta yin kiyaye tsarin a lokacin bazara, mai yiwuwa har zuwa ƙarshen shekara. Wasu ma'aikatan ruwa biyu da ake zargi da yi wa ƙasar China leƙen asiri sun bayyana a gaban kotunan tarayya daban-daban a California a jiya Talata domin sauraren shari'a kwanaki bayan kama su da kuma zargin su da bayar da muhimman bayanai na gwamnati ga jami'an leƙen asirin ƙasar China. A cikin ƙararraki daban-daban da aka sanar lokaci ɗaya a ranar 3 ga watan Agusta, ma'aikatar shari'a ta ce an tuhumi ma'aikacin jirgin ruwa Jinshao Patrick Way mai shekaru 22 da laifin leƙen asiri. Haka kuma an tuhumi ƙaramin jami'i Wenhen Thomas Zhao ɗan shekaru 26 da ya aika bayanai ga jami'in leƙen asiri na China. Har yanzu dai ba a tantance ko suna tuntuɓar jami'in leƙen asirin na China ba. Waɗanda ake zargin 'yan asalin ƙasar China da suka sami zama 'yan ƙasar Amurka. A cewar takardun kotun, ana zargin cewa ma'aikatan jirgin ruwan sun karɓi kuɗaɗen ne domin baiwa ƙasar China bayanai game da fasahohin da suka yi amfani da su wajen aiki da kuma ayyukan sojojin ruwa na nan gaba da suka hada da atisayen soja na ƙasa da ƙasa. A cewar kafar yaɗa labarai ta ABC News, an hana Zhao beli yayin sauraron karar da aka yi masa a safiyar jiya Talata a Los Angeles. Alƙalin ya ce ya ɗauki Zhao a matsayin barazana da haɗari ga al'umma yayin da ya ba da umarnin a ci gaba da tsare shi.
Sa'o'i bayan haka kuma a San Diego shi ma Wey an hana shi beli bayan da alkali ya yanke hukuncin cewa yana da haɗari da barazana ga al'umma, a cewar ABC News.
An jima kaɗan Murtala zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnonin arewacin Najeriya masu iyaka da Jamhuriyar Nijar domin tuntuɓa da bada da neman goyon bayan su akan hali da ake ciki a ƙoƙarin mayar da tsarin dimokuraɗiyya bayan da sojojin ƙasar suka hamɓarar da shugaba Bazoum Muhammad. A Abuja, wakilinmu Umar Faruku Musa ya nemi ƙarin bayani akan taron da aka gudanar daga bakin jami'in yada labarai na fadar gwamnati, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ga kuma jawabinsa.
Waɗannan gwamnoni, ka san kasancewar su suna makwabtaka da ƙasar Nijar, sun san abubuwa da yawa waɗanda watakila a nan a matakin tarayya ba komai ne aka sani ba kamar yadda su suka sani din. Don haka suka taimaka sun tattauna ne akan yadda su ma za su bayar da tasu gudunmawar a ƙoƙarin da ake yi domin a samo bakin zaren wannan matsala ba tare da an kai ga abin da ba zai daɗi ba ko kuma abin da zai kawo wani tashin hankali. Sannan kuma shi shugaban ƙasa ya nemi goyon bayan su akan su goyi bayan gwamnatin tarayya domin tabbatar da cewa matakan da ƙungiyar ECOWAS ta tsara domin a sanya takunkumi a ƙasar Nijar, matakan sun yi tasiri, kuma a faɗakar da al'umma cewa wannan abu da ake ciki ba wai rigima ce tsakanin Najeriya da ita ƙasar Nijar ba, a'a, abu ne da ya shafi ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙudure-ƙudurenta da dokokinta, wanda ita kanta ƙasar Nijar tana daga cikin wanda suka sanyawa wannan ƙuduri na ECOWAS hannu akan cewa karɓar mulki da ƙarfin tuwo abu ne wanda yake ba halak ba, kuma abu ne mara kyau, wanda kuma duk ƙasar da aka samu irin wannan dole a yi ƙoƙari a ga an dawo da ƙasar bisa kan turbar demokuraɗiyya.
Kana ganin gwamnonin nan za su goyi bayan waɗannan matakan, ganin irin koke-koke da talakawan ƙasashen guda biyu da ke makwabtaka da juna suke ta yi tun sanda aka haura wannan takun saka?
To ai ka san matakan da yawa, kuma ba wai magana ce ta yaƙi ba kamar yadda na ga mutane da yawa abin da suka fi mai da hankali kenan. Babu wanda yake burin ya kai hari ko kuma ya kai yaƙi kan wata ƙasa. Burin shine a samu maslaha, a samu mafita, a samu a warware wannan matsala a cikin kwanciyar hankali. Wanda kuma shi shugaban ƙasa, duk da a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS, shi yake jagoranta waɗannan tattaunawa. Don haka ne ma aka tura wakilai kala-kala domin su samu su zauna da su waɗanda suka yi wannan juyin mulki. Sannan abin da ya kamata mutane su mai da hankali shine akan matsin lamba ga su waɗanda suka yi wannan juyin mulki akan su ba da waje, su kuma tabbatar da cewa an dawo da gwamnati wadda take ƙarƙashin doka, ba wai gwamnati ta kama karya ta soja ba. A nan ne su ne ya kamata a ce an matsa wa lamba cewa kar su jawo mutane bala'i, kar su jawo mutane masifa, su haƙura tun da wannan ba zaɓen su aka yi ba, su ba da wuri, su bar halartattun shugabanni su ci gaba da mulkin jama'a.
Gobe ne dai idan Allah ya kai mu, shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sake jagoranta wani zama da shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma a inuwar ƙungiyar nan ta CEDEAO, wato ECOWAS, domin yin bita da yin nazari akan halin da ake ciki da kuma tsara mataki na gaba akan hanyoyin da ƙungiyar zai kamata su bi domin tabbatar da cewa an dawo da Bazoum Muhammad akan turba ta demokradiyya a ƙasar Nijar. Daman dai a yanzu 'yan Najeriya kawunan su ya rarrabu tsakanin masu goyon bayan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar din da waɗanda ba su goyon baya. Galibi dai ana goyon bayan adawa da turba ta demokradiyya, amma mutane da dama ba sa sha'awar ganin cewa an kai hari. Harin da yanzu ɗansu mutane ke tsammanin zai iya shahuwar talakawa na Nijar da kuma talakawa na arewacin Najeriya. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Murtala da ci gaban labaran duniya.
Sojoji da jami'an leƙen asirin Amurka suna yin taka-tsantsan wajen kakkaɓe ƙungiyar IS a Iraki da Siriya, duk kuwa da kuma bayan da ƙungiyar ta'addancin ta yi na asarar mayaka da manyan jagorori da kuma wani khalifa na gaba. Wannan na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan ƙungiyar ta IS ta sanar da mutuwar Abu al-Hussein Al-Quraishi, wanda ya jagoranci ƙungiyar ta'addancin tun a watan Nuwamban bara. Hakan kuma na zuwa ne yayin da aka sami rudani game da yadda Abu Al-Hussein ya gamu da ajalinsa. Da farko Turkiya ta ce ta kashe shi ne a wani samame da ta kai a ƙarshen watan Afrilu, ko da yake jami'an Amurka ba su tabbatar da ikirarin ba. Ƙungiyar IS, wadda ake gani ta jinkirta fitar da sanarwar, ta kuma ɗora alhaki kan Hayat Tahrir al-Sham mai alaƙa da Alƙa'ida ko kuma HTS, wanda nan take ya yi watsi da zargin. Za a iya kallon kowane irin yanayi a matsayin wata alama da ke nuna cewa ikon IS na raguwa. Sai dai jami'an Amurka sun yi gargaɗin cewa zayyana irin wannan matakin na iya zama riga malam masallaci. Masu jefa ƙuri'a a Ohio sun yi watsi da matakin da 'yan jam'iyyar Republican ke marawa baya, wanda zai sa da wuya a tsallake kariyar zubar da ciki. Ƙuri'ar ta kafa wani gangami wanda zai zama ƙuri'ar raba gardama na baya-bayan nan kan wannan batu tun bayan da Kotun Kolin Amurka ta soke haƙƙin zubar da ciki a faɗin ƙasar a bara. 'Yan jam'iyyar Republican na Ohio sun sanya ayar tambaya akan ƙuri'ar bazara da fatan za a yi watsi da shirin da 'yan ƙasa masu jefa ƙuri'a za su yanke shawara a kai a watan Nuwamba, wanda ke neman tabbatar da 'yancin zubar da ciki a cikin kundin tsarin mulki, sakamakon wanda ya nuna cewa koma baya ne ga jam'iyyar ta Republican a jihar mai ra'ayin 'yan mazan jiya. Dennis Willard, mai magana da yawun kamfen ɗin na 'yan adawa mai taken "One Person One Vote", ya kira fitowar ta ɗaya matsayin ƙarfin ikon yaudara da nufin rage ƙarfin masu kaɗa ƙuri'a a jihar. Wata babbar ƙungiyar ƙasa da ke adawa da haƙƙin zubar da ciki, Susan B. Anthony, ta kira sakamakon ranar bikin ciki ga Ohio, yayin da take yin kakkausan suka kan kuɗaɗe na waje da ke taimakawa 'yan adawa.
A gaida Murtala da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Masana sha'anin tsaro na ci gaba da yin shari'a kan halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar biyo bayan juyin mulki da sojojin ƙasar suka yi a ranar 26 ga watan Yuli. Group Captain Sadiq Garba Shehu, masani kuma mai nazari a kan tsaro da aikin soja, ya yi wa abokiyar aikin mu Aisha Mu'azu fashin baki akan wannan batun, musamman ma akan yadda wasu ke ganin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na yin gaban kansa a wannan al'amari.
To ni a gaskiya tun da aka fara wannan magana, wato za ka duba ne idan kina magana, to shi dai shugaba Ahmed Bola Tinubu a matsayin shi na shugaban ECOWAS dole ya kira mutane a tattauna. Sauran shugaban ƙasashe wanda yake yawancin su sun je, wasu sun tura waɗanda za su wakilce su wanda ba su samu zuwa ba. Amma ina so ki san cewa a ƙasashen Afirka na yamma nan akwai su mambobi guda 15 ne, guda 15 ne. To duk abin da aka yi, shi wanda yake zama shine shugaba a lokacin da ake wannan meeting din shine zai fito ya bayani. So akwai yiwuwan a ga bayanin da yake kaman bayani yake da bakin shi. To amma ba bayani yake da bakin, bayani ne yake na yadda ƙasashen nan suka yadda aka samu ittifaki. Ba zai yiwu a ce duka ƙasashen nan 15 duka sun yadda da abin da aka faɗa ba. To amma irin wannan meeting din za a kare ne waɗanda suka fi yawa kamar dimokuraɗiyya ne. Shawaran da suka ɗauka shine shi shugaba zai zo ya faɗa cewa ga abin da ake. To amma abin da nake so gane, idan ka duba dama can shi wannan ƙungiya ta ECOWAS ɗin, wato ƙungiyar ƙasashen Afirka, ita kanta akwai siyasa a cikinta. Saboda me siyasa? Kuma saboda bambancin mulkin Turawa. Kin ga a cikin ƙasashe 15 ɗin nan, guda takwas renon Faransa ne, guda biyar renon Ingilishi ne, akwai guda biyu ina jin renon Portugal. To a gaskiya kowane abu ya zo, ko ba magana abun nan ba, yawanci akan samu rabe-raben kai akan wata magana in ta taso, wanda yake yawanci din ba ko yaushe ne ake samun ittifaki kowa yadda ba. Wani lokacin abu ya taso, su ƙasashen da suke renon Faransa suka yi gungu su ɗauki matsaya ɗaya. Ifa su ma sun fi ma haɗa kai. Su ƙasashen da suke renon Ingilishi su ne kaman kowa yana yin ta gaban shi. Ba dole ne a ce wai dan abin da Najeriya ta yarda da shi, Ghana ta yarda da shi, ko Sierra Leone ta yarda da shi, ko Liberia ta, akan samu rarrabuwan kai. To su kuma ga su waɗannan 'yan Portugal. To in mutum ya duba wannan siyasan, dama sai ya tsammanin cewa anya za a samu haɗin kai, za a samu magana ɗaya daga ECOWAS ɗin wanda duka ƙasashe za su yadda.
Akan cewa maganan ma ko maganan ma kulle boda din da maganan sa takunkumi ba yana yiwuwa ba duka ne za a samu, saboda wannan siyasa ta ECOWAS da nace miki tana ciki akan rabon kai.
Akwai waɗanda suke gani tamkar ga baki ɗaya ƙasashen yamma ne suke neman gindin zama a ƙasashen nan. Waɗansu ko suna gani cewa ai wannan hargitsin suna ƙoƙari ne su a tada hargitsi su samu abin samu. Yaya kai kake kallon al'amarin a matsayinka na ƙwararre a wannan harka na tsaro?
To wato shi a sha'anin ƙasa da ƙasa, wato abin da Bature ke kira international relation, abu ne wanda yake ba wani magana ɗa'a ko rashin ɗa'a a ciki. Idan abu ya faru, kowace ƙasa za ta duba wannan abun da ke faruwa. Akwai wani amfani da zan samu a wannan abun? Akwai wani faɗuwa da zan samu a wannan abun? A maganar gaskiya, duk da muna cewa demokuraɗiyya, idan aka ce an yi canjin gwamnati a kowace ƙasa ne, akwai ƙasashen da za su duba cewa su waye suka canjin gwamnatin nan. Mutane ne wanda yake ra'ayinmu zai zo ɗaya da su. To kin ga idan haka ne, kowace ƙasa za ta ɗan ɗaga ƙafa saboda tana ganin wannan zai kawo mata ci gaba. Waɗanda aka cire ɗin nan mutane ne da suke nuna mana abokantaka ko rashin abokantaka. Idan mutane ne wanda aka cire wanda ba sa nuna mana abokantaka, to ita kuma wannan ƙasar za ta ga cewa wannan canji ci gaba ya kaita. Sai ki ga ƙasan ba za ta yi Allah waje da wannan juyin mulkin ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda za a iya tunawa, a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ne sojoji a jamhuriyar Nijar suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, tare da ayyana shugaban rundunar tsaron shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani a matsayin shugaban ƙasar na mulkin soji. Sojojin da suka yi juyin mulki sun bayyana matsalar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma cin hanci da rashawa a zaman dalilansu na kifar da zababbiyar gwamnatin ta shugaba Muhammad Bazoum. To sai dai manazarta da dama irin su Abdulrahman Alkasum suna ganin da akwai abin lura a tattare da waɗannan dalilan na juyin mulkin da aka bayar.
Wannan abubuwa ana iya cewa wasu abubuwa ne wanda wataƙila ya san da su tun lokacin da yake tare da su, in kuma sababbi ne ya san da su. Kuma wasu suna iya cewa su sojojin ko sauran jami'an tsaron wataƙila suna da hannu bisa a samuwar wa'annan abubuwan ko rashin gyaruwarsu. To me yasa sai yanzu suka zama dalilin dakatar da tahiya demokaradiyya? Wannan shine abubuwan da wasu suke tambaya bayan shekaru ana iya cewa 13 na jagoranci na ita wannan jam'iyya.
Hakan dai ya sa zukatan jama'a da dama a cikin shakku da kokanto kan ainihin dalilan da suka haifar da juyin mulkin. Akan wannan ne Farfesa Bube na Maiwa ya koma kan tarihin lamarin tun daga farko.
Cikin jam'iyyar PNDS Tarayya, a cikin wannan jam'iyyar ne ake samun cikin ɓarawo 50 za a samu 40 da ɗan jam'iyyar PNDS Tarayya. Kenan ya ɗauko hanya ta cewa da shi ba zai yarda ba, za a hukunta su. Wato bugu da ƙari ne, kamar da na faɗi can farko, Bazoum bai samu yuƙa bai samu nama ba. Dan inda kama ba ya da wannan rauni na cewa da ya san an yo ka ne je kana yi ka, tunda je kana yi ka aka yi shi. Inda ba haka ba ne, to wallahi na ce miki da yau duk wanda ya zamanto ya yi aikin asha a Nijar, in dai Bazoum ne, da yau yana sarƙa ko da tare shi.
Amma menene yasa kake ambaton shi a matsayin shugaban jekanayika?
Kowa ya sani, na ɗaya shi kan kanshi Bazoum kin bai taɓa tsayaye muhalkin da zai zama shugaban ƙasa ba wata rana, na faɗi hira ce wadda muka yi da shi. Na biyu shine cewa kowa ya san zaɓen da aka yi a Nijar, kowa ya san da wani juyin milki ne, ƙwace milki ne aka yi. Wato kowa ya san da jiha guda ce, jihar tsohon shugaban ƙasa ta kawo sakamako, kuma mutane sun yi Allah wadda da wannan. Wato ƙwace iko ne suka yi, suka zo aka ɗora Bazoum saboda ya yi kariya waɗanda suka yi aikin nan na asha da nake faɗi can baya. Saboda wannan aka sa shi. To amma sai ya zamanto da ana tahiya shi yana so ya sauya, ana tahiya shi yana so ya sauya. Haka kai yanzu tsakanin su ma yanzu suka fara rashin jituwa. To rashin jituwa nan shi yasa kamar su yan PNDS Tarayya sai suka rabu kamar ɓangare biyu. Akwai mutanen Bazoum, akwai mutanen OO. To mutanen OO nan fa su ne ya zamanto maye maye makarafan ma na jam'iyyar ta PNDS Tarayya. To can ne aka yi wannan.
Kana nufin mutanen tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf?
Muhammadu Isu na faɗi, mutanen shi su ne, kuma duk wannan shine umman bakisa duk abin da ya faru a Nijar na ƙwarai da lala tun ba lalan ba, duk abin da ya faru ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu shine umman bakisa wannan abu, ba wani ba.
Kwanaki kalilan bayan juyin mulkin ne kuma ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta ECOWAS, ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Ta sha alwashin ɗaukar matakai, ciki har da amfani da ƙarfi idan ta kama, domin maido da Bazoum kan mukaminsa bayan juyin mulkin. To sai dai matakin na ECOWAS da kuma musamman gwamnatin Najeriya da ta yi uwa da makarbiya kan lamarin ya haɗu da kakkausan suka, musamman daga cikin Najeriya da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sha'ibu Mungadi, mai fashin baki kan lamuran yau da kullum, na cikin masu wannan ra'ayi.
To, wato wannan yunkuri, wannan magana ko kuma yunkuri na tabbatar da demokaradiyya a ƙasashen Afirka abu ne mai kyau. Amma dai matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauko matakai ne waɗanda ke da gyara ƙwarai da gaske. Na farko dai, sun sani cewa akwai ƙasashe uku ko huɗu, wato Chadi da Burkina Faso da Mali da Gini, duka an yi juyin mulki kuma sojoji ne ke riƙe da su, kuma cikin wannan ƙungiya suke. To amma kuma ƙungiyar ba ta ce musu komai ba. Abin ma ban haushi, da aka tashi aika saƙon wannan ƙungiyar sai aka aika shugaban ƙasa na Chadi wanda shi ba zaɓaɓɓe ba ne. Kaga ire-iren waɗannan kurakurai da ƙungiyar ke yi suke sa ana ganin kamar dai wato kiɗan waɗansu manyan ƙasashe ne waɗannan ƙasashe na Afirka ko shugabannin ƙasashe na Afirka ke takawa. Tasirin wannan abun ba mai kyau ba ne ga ita ƙungiyar ECOWAS, kuma tasirin ba mai kyau ba ne ga ƙasashen ECOWAS su kansu. Na farko dai, sanin kowa ne ƙasashen Mali da Burkina Faso da Gini waɗanda suka yi juyin mulki kuma sojoji ke riƙe da su, kuma suna da iyaka ta kud da kud da ƙasar Nijar, ba za su ƙyale wato a nuna ma sojojin juyin mulki na ƙasar Nijar wato ƙarfi ba, domin idan haka ta faru lokacin da aka murƙushe waɗannan sojojin, ba mamaki su ma a mai da hankali ga na Mali da na Burkina Faso da na Gini. Saboda haka na san zai wahala ƙwarai ba su zo suka yi taron dangi suka kama ma ƙasar wato Nijar ba. Abu na biyu, Najeriya wadda ita ce ke ba da kashi 70 na bisa ɗari na kuɗaɗen da ake gudanar da wannan ƙungiya ta ECOWAS, tana fuskantar nata matsaloli na tsaro a cikin ƙasa. Yaushe kuma take da lokaci da kuma ƙarfin sojojin da za su je su yi ɗaura yaƙi da wata ƙasa? Na uku, wato idan aka tadda wannan yaƙin ya ɓarke, ko shakka babu jihohin Najeriya waɗanda ke maƙwabtaka da Nijar za su ɗanɗana kuɗarsu, irin jihohin Sokoto, Kebbi, jihohin Yobe da Borno da Kano da Jigawa da Katsina, tabbas wato za su ɗanɗana kuɗarsu da jihar Zamfara, saboda za hare-hare za su yawa.
Wannan yunkuri na ECOWAS ɗin ya kuma haɗu da turjiya daga wasu ƙasashen ƙungiyar kamar Mali da Burkina Faso, waɗanda makwabta ne na ƙasar Nijar, kuma dukkansu suna ƙarƙashin mulkin soja ne sakamakon juyin mulki, waɗanda kuma suka sha alwashin kai wa Nijar ɗin ɗauki muddin aka ce za a kai mata yaƙi. To amma Dr. Bashir Muhammad Acida na ganin kamar wannan tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro.
To wannan in har ya kasance gaskiya ne kuma da gaske ɗin suke yi, to wannan kaga zai kasanta yanayin da ake ciki a Nijar. Amma ni ana tunani kawai wani wato strategy ne, ko kuma a ce wata tsari ne suke hito da shi ko na yin barazana saboda su nuna ma ECOWAS cewa da gaske suke yi. Amma kai gasan komai a duk wanda ya sa abin da ake ce ma ECOWAS da ƙarshen sojojinta da irin ƙasashen da aka yi yaƙi irin wannan na basasa ma sun shiga sun shirya a ECOMOG ɗin nan, ya san cewa wannan barazana ce kawai. Amma dai haɗarin da ke ciki shine irin mutanen da ba su ji ba su gani ba, farar hula, da kuma yadda ya abin yana iya zama wani yaƙi na yaƙi haka na cikin gida ko kuma yaƙi wanda zai ɗaya jama'a. Amma dai ita ECOWAS ta ɗauki hanya ta lumana, ta diplomasiya, a hanyoyin da za a bi a tabbatar da cewa an dawo da demokrasi. Kuma ganin da suke yi kamar cewa wannan harka ce cikin gida, ba haka ba ne. In kuma cikin gida ne gaskiya, ECOWAS ko CEDEAO tana cikin waɗanda a cikin gida. So duk abin da ya shahi Nijar ya shahi Nigeria, Ya shahi Mali, ya shahi Burkina Faso, ya shahi Cote d'Ivoire, ya shahi Ghana da dai sauran ƙasashen ita ECOWAS NCDAO. Don haka wanda muke kira ga waɗannan sojojin su girmama tsarin mulki, su girmama tsari wanda al'umma suka yadda da shi, 'yan ƙasa suka yadda da shi, tsari na farar hula, tsari ne wanda 'yan ƙasa su ɗaya suke da haƙƙin tabbatar da gwamnati a kansu, kuma wannan shine halattaccen tsari. Tsarin nan na uwani da ƙarfin bindiga, in aka ce za a ci gaba da shi, to ko ƙasashen mu za su ci gaba ne su dawo baya.